بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1442. Muna farawa da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma na wannan shekara ɗin. Muna masu ƙara godewa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu, ya ba mu ikon shaida wannan wata mai albarka ba don wayanmu ko iyawanmu ba. Da yawa mun yi Ramadan da su shekara da ta gabata, amma bana Allah ta'ala ya kaddara za a yi babu su. Idan zan tuna, bana shine tafsirinmu na shekara na shida a wannan masallacin. Mun yi a shekara ta 1441, mun yi da 40, mun yi da 39, mun yi da 38, mun yi da 37. Wannan kuma ya zama da 42. So wannan kusan shine haɗuwanmu shekara na shida, Ramadan na shida a wannan masallaci don yin tafsiri. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. A shekara da ta gabata an yi tafsiri ne babu masu sauraron karatu a zahiri gaba da gaba, sai dai ga waɗanda suke bibiyan mu ta kafofin sadarwa daban-daban, saboda annoba da aka samu kai na COVID-19. Bana an samu sauƙin al'amari, duk da dai cutar na nan, amma wannan bai hana mu taru don mu yi karatu ido na ganin ido ba. Wannan bil hakika ni'ima ce mai girman gaske. Mun gode wa Allah ta'ala da ya ba mu amincin da muke iya haɗuwa mu yi karatu ido na ganin ido. A karatun da muka yi bara, Allah ya sani ba kwana daga ni sai aramma muke karatun, sai mutum ɗaya ko biyu da ke naɗan karatun don su watsa al'umma. Ni dai kan karatun bai mun yadda na saba ba. Saboda me? Saboda a ka'ida wanda suke gaban ka su ne aulawiyya. To amma sai mu zo mu zauna haka kawai, abun kaman wani abun nan. To amma kuma idan ka duba adadin masu bibiya ta wasu kafofi, sai ka ga adadin su ninkin ba ninkin ya fi ma wanda suke zuwa gaba da gaba su je karatu. So wannan kuma shine wani ɓangare da zai kuma dan sauya ya rai din. So mun yi ta addu'a bare da cewa Allah ta'ala ya ba mu lokacin da za mu iya haɗuwa mu yi karatu a cikin jama'a. To Allah ya amsa addu'ar mu ta bara, ga bana mun haɗu. Wannan cuta annoba, Allah ya nuna mana ƙarshen ta. Waɗanda suka rasu a ciki da imani, Allah ya karɓe su a matsayin bayin da suka yi shahada. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kuma kare mu daga dukkan wata annoba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Gaba, kamar yadda aka saba gabanin fara karatu, wani lokacin akwai list na kafofin sadarwa. Akwai listin hannunka? To da akan fara da shi, to ai da shi ya dace a fara. Ina yake? Kawo soft copy din inda kana da shi.
Saboda farawa da shirin yana da muhimmanci ga waɗanda suke bibiya daga nesa su sani. Zai budu wannan wayar ko dai ta injiniyoyi ne haka? Na ga wani buduwan nata wani aiki ne na daban. A bisa ga list da ya bani a yanzu, an samu kafofin sadarwa, rediyo da talabijin, banda na social media, da za su isar da karatu ga al'umma guda 44. Guda 44 aka samu. Oh, 50 da nema? To da babbar magana. To guda 50 ne ma ashe. To saboda kada ya ci lokaci, zan bi su a gaggauce. Kuma in an faɗan, akan faɗi wanda suka ɗauki nauyi ɗin, duk da dai da yawa ba sa so a bayyana sunansu. To ba su muna bayyana don sun roƙi a bayyana ba ne, muna bayyanawa ne don mu kwaɗaitar da wasu su yi, kuma na biyu don a toshe ƙofar barna. In ba haka ba, lokaci karatun guda ɗaya ne sai wasu mutane uku su je su biya shi a kafa guda ɗaya. Amma idan mutum ya ji wani ya riga ya biya, to ko da an samu gura gurbin mutane ba su iya cutansa ta ɓangaren karɓan kuɗin sau biyu ko sau uku ba. To wannan yakan toshe ƙofa ta barna, kuma wannan ya faru, experience ya sa na fahimci haka. Na farko wanda ya ɗauki nauyin kafofi guda bakwai, akwai Alhaji Ibrahim Bagudu, Allah ya saka masa da alheri. Akwai NTA Bauchi Channel 9 TV daga 10 zuwa 11 na dare. Akwai NTA Birnin Kebbi, wannan garinsa kenan, Channel 39 TV daga 8 zuwa 9 na dare. Akwai FRCN Radio Nigeria Kaduna AM daga 6 zuwa 7 na dare. Akwai Vision FM Abuja daga 10 zuwa 11 na safe. Akwai Farin Wata TV Abuja daga 10 zuwa 11 na dare. Akwai Equity FM 103.5 Birnin Kebbi daga 3 zuwa 4 na yamma. Akwai Vision FM 92.9 Birnin Kebbi daga 11 zuwa 12 na dare. Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna. Sai kuma kafofin sadarwa na watsa labarai daga na 8 zuwa na 15, Malam Kashifu Ino Abdullahi ya ɗauki nauyi, Allah ya biya shi da gidan aljanna shi ma. Akwai na 8 kenan, Radio FM 95.5 Hadeja, 7 zuwa 8 na dare. Akwai Sawaba FM Radio Hadeja daga 9 zuwa 10 na safe. Akwai Freedom Radio FM Dutse daga 3 zuwa 4 na yamma. Akwai Rahama TV Satellite Station daga 9 zuwa 10 na dare. Akwai Radio Jigawa Dutse daga 8 zuwa 9 na dare. Akwai Community FM Hadeja daga 11 zuwa 12 na hantsi. Akwai Jigawa TV JTV Dutse daga 7 zuwa 8 na dare. Akwai Aminci Radio Kano daga 9 zuwa 10 na dare. Allah ya biya da gidan aljanna. Sai kafa na 16, 17, 18 wanda ya ɗauki nauyi, akwai Alhaji Shehu Abubakar, Allah ya tsunduma sha aljanna. Na 16 kenan, akwai NTA Gombe daga 10 zuwa 11 na dare. GMC Radio FM daga 91.9 Gombe daga 7 zuwa 8 na safe. Akwai NTA Kaduna daga 2 zuwa 3 na rana. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Akwai Alhaji Muhammad Ɗanladi, shi ma Allah ya biya shi da gidan aljanna, ya ɗauki nauyin na 19 da na 20. Na 19 shine Sunna TV daga 11 zuwa 12 na dare. Akwai Unity FM Jos daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na dare. Sai wani bawan Allah da duwayona ya ɓoye sunansa, kuma kai baka nemo min ba. A to ne sai ka gaya mini. Ya ɗauki Africa TV 3 daga 8 zuwa 9 na dare. Ya ɗauki Vision FM Gombe daga 4 zuwa 5 na yamma, shine na 21 da 22. Sai Alhaji Habu Mu'azu, Allah ya biya shi shi ma da gidan aljanna. Dukkan wannan nan ambata a baya, Allah ya tsunduma su aljanna. Shi kuma ya ɗauki Progress Radio na Gombe FM 97.3 daga 9 zuwa 10 na dare. Sai Alhaji Muhammad Ahmad Wabi Baradan Jama'are, shi ma Allah ya biya shi daga gidan aljanna, ya ɗauki nauyin na 24, BRC Community FM 89.5 Jama'are Bauchi daga 7 zuwa 8 na dare. Sai Alhaji Abdul Dola, Allah ya biya shi da gidan aljanna, ya ɗauki Fombina FM Yola FM daga ƙarfe 10 zuwa 11 na hantsi. Sai na 26 da 27 wanda ya ɗauki nauyi, Alhaji Lawal Shehu Talhat, duka Allah ya biya su da gidan aljanna. Ya ɗauki Queen FM Zaria daga 5 zuwa 6 na yamma. Ya ɗauki NTA Zaria Kaduna daga 3 zuwa 4 na yamma.
Sai wani bawan Allah shi ma ya ɗauki na 28 da 29, shine BRTV Maiduguri TV Station daga 9 zuwa 10 na dare, da BRTV Radio FM Maiduguri daga 9 zuwa 10 na dare. Sai kuma hukumar gudanarwa na Gaskiya TV a Ghana kenan, shine na 30, sun ɗauki nauyi a Gaskiya TV Satellite Station Ghana daga 8 zuwa 9 na dare. Sai Alhaji Dr. Ahmad Tijjani Ramalan ya ɗauki nauyi na 31, Liberty Radio FM 103.3 Abuja daga 10 zuwa 11 na dare. Sai hukumar gudanarwa na Wisal Hausa TV sun ɗauki nauyi na 32, shine a Wisal Hausa TV daga 6 zuwa 7 na yamma. Sai Sheikh Ridwan Ol Tapo Kumasi Ghana ya ɗauki nauyi na 33 da 4. 33 Alhaji a shine Alpha Radio Kumasi Ghana, wanda za a yi live da kuma wanda za a riƙa sawa 11 zuwa 12 na hantsi. Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Sai na 35 zuwa na 45, guda 10, wanda ya ɗauki nauyi kamar yadda aka saba shine Alhaji Ibrahim Gerawa, Gerawa Oil Mills, ya ɗauki nauyin guda 10 daga Radio Kano AM 729 daga 12 zuwa ƙarfe 1 na dare. Sai Radio Kano FM 89.3 daga 12 zuwa 1 na dare. Sai Freedom Radio Kano daga 11 zuwa 12 na rana. Sai Jalla Radio FM 98.1 daga 10 zuwa 11 na dare. Sai Rahama Radio Kano daga 9 zuwa 10 na dare. Sai Arewa Radio FM 93.1 daga 8 zuwa 9 na dare. Sai Pyramid Radio FM daga 7 zuwa 8 na dare. Sai Dala Radio Kano FM 88.5 daga 5 zuwa 6 na yamma. Sai Express Radio Kano FM 90.3 daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai ARTV Kano daga 4 zuwa 5 na yamma. Sai ARTV Radio Kano FM daga 4 zuwa 5. Wannan shine na 45. Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Sai Injiniya Ibrahim Yakub Unguru ya ɗauki nauyin na 46 da 47. 46 shine Tozali TV Station Abuja, Star Times, daga 10 zuwa 11, akwai maimaici 2 zuwa 3. Akwai YVC Radio FM 89.5 Damaturu daga 8 da minti 10 zuwa 9 da minti 10 na dare. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Akwai Dr. Musa Babayo Talban Katagum ya ɗauki nauyin na 48, shine BATV Channel 66 Bauchi daga 10 zuwa 11 na dare. Sai wata baiwar Allah daga Jalingo ta ɗauki nauyin na 49, Radio AM Gotel Yola, Adamawa State, daga 11 zuwa 12 na dare. Sai na 50 wanda ya ɗauki nauyi, Alhaji Garba Umar Dutsen Mari ya ɗauki nauyin Kebbi State Radio AM 945 daga 7 da minti 10 na safe zuwa 7 da minti 40 na safe, minti 30 kenan wannan. Waɗanda suka ɗauki nauyi duka, Allah ya mana tarayya da su a gidan aljanna. Allah kuma ya sa karantarwan ya zama mai amfani gaba ɗaya. Kuma abin sha'awa da nake fahimta ga waɗanda na san su a cikin list ɗin, akwai wanda ban san su ba. Waɗanda na sani, na san akwai waɗanda hidimar da suka yi a wannan na kafofin sadarwa, abin da suke wajen ciyarwa ya ninka wannan sau 10 ko 20. A cikinsu akwai wanda ba zai so na faɗa ba. Na san a kowace rana sunansa yana cikin wanda ya ɗauki nauyi a nan hidima. A kowace rana na san yakan yi providing abinci na mabukata mutum 4,000 zuwa 5,000 a duk wayewan gari. A duk wayewan gari, waɗanda ni na sani, banda abubuwan da ni ban sani ba. Waɗanda ban sani ba, lokaci sai na gamu da wasu su ce da Allah a mana godiya zuwa wajen wani. To irin wannan suna nan da yawa. Wannan ɗin ma ba shi ya gaya min ba, dole na sani ta hanyoyin waɗanda suke raba taimakon da wanda suke haɗa list tukunna wani, amma ba haka ba, ba a ma sani din. So wannan shine abun sha'awa, shine in za mu yi aikin alheri kar mu takaita a wuri ɗaya. Aran ma zai zo ya ja baki, idan yana da hali zai sayi dibino kwano ɗaya ba wa mabukata su yi buɗe baki. Idan ya samu buhun shuga guda ɗaya zai auna kwano 10 ya ba da sadaka. To haka ake aikin alheri. Kar.
Mutum ya takaita ga guda ɗaya, don ba mu san me za mu yi Allah Ta'ala ya mana rahama ba. Dole mu yi ta lalume a cikin me? A cikin haske, har wata ran mu damki abin da za mu dace da dalilin wannan, sai Allah Ta'ala ya mana rahama. So shi yasa ba a sakewa akan aiki na alheri. In ba haka ba, ai muna da hidima da yawa da za ta hana mu zo nan mu zauna mu ce qala Allahu qala Rasulullah, amma ba mu taba dainawa ba. A kowane hali sai mun takura lokacin cikin taimakon Allah mun zo mun zauna mun karantar, don ba mu san a cikin dukkan ayyukan da muke yi wanne ne Allah zai kalle mu da idon rahama ya gafarta mana dalilinsa ba. Kuma daga cikin muhimman ayyuka a wurin Allah shine akwai karantar da addini. A zauna a karantar da mutane, a ce Allah ya ce, Annabi ya ce. A cikin mafi darajar ayyuka a duk duniya, wannan iya cikin as-sabiquna al-awwaluna. Shi yasa priority da aulawiyya namu da muhimmancin sai yasa a kowane hali mukan daure sai an zo an karantar da ikon Allah. Kuma muna addu'a Allah Ta'ala ya sa karantarwa din ya zama karɓaɓɓe ne a wurinsa. Allah Ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Muna cikin watan Ramadana, yau darasi na farko. A ina muka tsaya a ramma? Waye zai gabanin aramma wani ya tuna mana? Dakata tukuna aramma, ko a ɗan yi haƙuri. Aya ta 250 da 252 shine wanda aka tsaya a kai, ko akan za a tashi a ta nawa? Za a tashi a aya ta 253. Aramma shine alkali, ka amince da haka? To aramma ya yi alkalanci, ya ce shikenan an ba ku hukunci. To tun da haka ne kun dace. Muna cikin sura ta biyu a cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratul Baqara. Kuma wannan shine, kamar da fara, tafsiri shekara na shida a cikin Ƙur'ani a wannan masallaci din. Mun yi Fatiha kuma mun yi Bakara aya 252 a cikin shekara 5. Yau shekara ta shida za mu tashi akan aya ta 253. Fatan mu Allah ya karɓa. Kuma gabanin nan ina aiki da damar ina taya mu murna na zuwan watan Ramadan. Zuwan watan Ramadan alkhairi ne mai girma da ke bukatan a riƙa taya musulmai murna na zuwan wannan wata mai albarka. So da haka ina taya mu murna, ina mana fatan alkhairi, ina mana bushara da zuwan watan Ramadan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaya wa sahabbansa, ya ce: "Atakum shaharun mubarakun", wa fi riwayatin: "Atakum Ramadan shaharun mubarakun yukhlaqu fihi abwabun niran wa yuftahu fihi abwabul janna wa suffidati shayatin." Kamar yadda hadithi ya zo cikin Sahihun Nasa'i, hadithi na 2105, yana cewa sai ya zo ya samu sahabbai an ga wata, sai ya ce: "Ya zo muku mai albarka watan Ramadan, wata mai albarka ya zo muku wanda a cikinsa ake wangala ƙofofin aljanna." Bi ma'ana shiga aljanna yana da sauƙi a watan Ramadana fiye da kowane wata. Ana kuma kulle ƙofofin wuta. Babu wani wata da wuta shiga wuta ke da wahala irin watan Ramadana. Shi yasa idan ka ga mutum a watan Ramadan iya sabon Allah bayan an ɗaura shaidanu, malamai suka ce to shi ma shaidanul insi ne, shi ma a cikin mutane shaidan ne. Amma shaidanul jinni ai Allah Ta'ala yana ɗaure mana su. Wa suffidati shayatin. Kuma a cikin wannan wata akwai dare ɗaya wanda yake albarkarsa ya fi watanni 1000. Annabi sai ce duk wanda aka haramta masa albarka da alherin da ke wannan wata da wannan dare din, to an haramta masa dukkan alheri. Dukkan alheri an haramta wa mutum. So wajibi ne mu yi ƙoƙari da kada a haramta mana alherin da ke cikin wannan wata mai albarka. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan kuma mu sani cewa wata na Ramadana ba yadda muka saba a al'ada wai azumi shine kamewa daga ci da sha da mu'amala da iyali ba. A'a, azumi sai an kame daga abin da baki ke faɗa, ido ke kallo, kunne ke ji. Duk wannan ya shiga cikin azumi. Kamar yadda muka sani, hadisi ingantacce ya ce: "Inna siyam laysa min al-akli wa shurb, innama siyam min al-laghwi war rafathi." Hadisi ne cikin Sahihul Mawarid, hadisi na 741, cewa shi azumi ba wai kamewa ne kawai daga ci da sha kadai ba, a'a, bayan su sai an kame daga allahu, dukkan yashashiyar magana.
Ba kai ba zagi, ba kai ba cin mutuncin wani, ba kai ba yi wa wani kazafi, ba kai ba duk waɗannan abubuwan ba aikin mai azumi ba ne. Ke sa in wani ma ya maka ka ce masa, "To ai ni ina azumi kawai, inni sa'imun, ai ni mai azumi ne." In ya ce shi ma yana azumi, sai shi, "To ni dai ban sani ba, ina maka magana akan nawa ne, ni dai ina azumi." Don haka hakikanin ma'anan azumi sai mun kame dukkan gabanmu daga dukkan wani nau'i na sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ma su ne muhimmai din fiye da kamewa daga ci da sha ɗin. Saboda me? Saboda hakikanin azumi daman amana tarbiyya ce. Tarbiyyar nan bata takaitu akan kamewa da ci da sha ba. Tarbiyyar ta kai zuwa ga tarbiyyan ido, tarbiyyar kunne, tarbiyyan baki, tarbiyyan hannu, haka tarbiyyan kafa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So muna cikin Suratul Baqara insha Allah ta'ala. Bara mun tsaya a aya ta 252, yau za mu tashi insha Allah ta'ala akan aya ta 253 zuwa inda Allah ta'ala ya kaddara za mu tsaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
Jazakumullahu khaira. Aramma idan yana karanta Qur'ani yana tuna mini da Sheikh Mahmud Khalil Husari rahmatullahi alai. A muryar ta arama ne, amma in ka kula za ka ga akwai mix da karatun Sheikh Mahmud Khalil Husari. Ana ta'athartu bihi jiddan, na tasirantu da shi musamman wajen ƙaunar karatunsa, Sheikh Mahmud Khalil Husari rahmatullahi alai. Ana ta'athartu bihi jiddan. A dai zamani na yanzu, ban san baya ba, a dai wannan generation waɗanda Allah ya sa muka ji muryarsu ko muka rayu da su, a dai duniya ban san wanda ya fi shi ya karanta Ƙur'ani ba. In arama yana da wanda ya fi shi sai in sani. Arama ya ce shi ma shine nasa a duniya. Mun yi manyan mashuran karatun Ƙur'ani a duniya. Akwai Sheikh Mustapha Ismail, ya rasu wajen akalla shekara kusan 40. Akwai Sheikh Siddiq Manshawi, shi ma ya rasu tun 1969, don ba yanzu ba ne. Shi ma kaga rasuwarsa sama da shekara 52 zuwa da uku. Akwai Sheikh Abdulbasit Abdulsamad, akwai Sheikh Khalil Mahmud Husari, akwai Sheikh Mahmud Aliyul Banna. Waɗannan su ake kiransu a wannan generation su ne wai turakun Ƙur'ani na zamanin.
Su ne turaku. Sheikh Husari shi ya fara karanta Qur'ani da aka yi recording complete set a Qur'ani a cassette. A ce an karanta set na Qur'ani, shi ya fara yi a duniya. So da haka su arama da suke mana yanzu suna koyi da waɗanda suka rigaye su ne. Shi ya fara yin wannan. Waɗannan su ake kiransu turakun Qur'ani na wannan zamani din, musamman in ka san ka'idar karatu kuma da kira'at da Allah ya musu baiwa da shi na su canja daga wannan karatu zuwa wannan karatu, daga wannan karatu zuwa wannan karatu. Allah ta'ala ya ji kansu, ya gafarta musu, ya kyautata namu bayan nasu, duka sun rasu. Na'am. Allah ta'ala ya ce tilkar rusul, waɗancan manzanni, faddalna, mun fifita, ba'dahum, sashin su, ala ba'din, akan sashi. Minhum, daga cikin su, man kallama Allah, akwai wanda Allah ta'ala ya masa magana, kalimullah kenan. Wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ce kuma an ya ɗaukaka sashin wasu a cikin su akan daraja daraja, wani ya fi wani daraja. Wa ataina, mun ba wa Isa ibn Maryam al-bayyinat, mun ba wa Isa dan Maryam, Isa alaihi salatu wassalam dan Maryama, al-ayat al-bayyinat, ayoyi bayyanannu. Wa ayyadnahu, muka karfafe shi, bi ruhil qudus, da wannan rai wanda yake mai daraja mai tsarki. Walau sha Allahu, da Allah ya so, maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, da Allah ya so waɗanda suka yi yaƙi a bayansu da ba su yi yaƙi ba bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Walakin ikhtalafu, sai dai sun yi ta yawan saɓani da bai da asali. Faminhum, daga cikinsu aka samu wasu, man amana, wanda suka yi imani da Allah. Wa minhum, daga cikinsu, man kafar, wasu suka kafurce. Walau sha Allahu, da Allah ya so, maqtatalu, da ba su yaƙi ba, walakin Allah, sai dai Allah, yaf'alu, yana aikata, ma yuridu, abin da ya so ne. Wannan aya tana karantar da mu manya-manyan darussa. Daga cikin manyan darussa da take karantar da mu shine duk ababen da Allah ya halitta a duniya, wani ya fi wani daraja. Duk abin da Allah ya halitta a duniya, wani ya fi wani daraja. Na biyu, a cikin manzanni da Allah ya turo, bayyana mana wasu ma sun fi wasu a cikin su daraja. Baya ga wannan, sai bamu misalan wasu manzanni da Allah ya ba su wasu irin mu'ujizozi. Waɗannan mu'ujizozi don su zama darasi ne gare mu na mu gane cewa lalle waɗannan annabawa ba annabawan zuƙi ta malla ba ne, annabawa ne na gaskiya, don abun da suke yi gama garin ɗan adam da ba annabi ba, manzo, bai sai aikata su ba. Sai kuma Allah ta'ala ya gaya mana duk da matsayin annaba da manzanni, suna neman taimakon Allah, suna neman a kawo musu ɗauki. Shi yasa Allah ya ce sai muka kawo musu ɗauki, muka taimake su. Kuma Allah ya bayyana siffar mutane. Ba za a taɓa yiwa duk duniya ya zama fahimtar mu ɗaya ba ne. Wani zai yadda akwai Allah, wani ba zai yadda ba. Wani zai yadda akwai Allah din, amma fahimtar sa daban, wani kuma fahimtar sa daban. Shi yasa Allah ya ce mutane ba su zama tsari iri ɗaya. Duk wannan da ƙarshe Allah ya ce yana aikata abin da yake so ne, wato Allah ba wa kowa ya zaɓi abin da yake so, sai an je lahira ya saka wa kowa bisa ga yadda ya dace da kuma kyan niyyarsa. Allah ya sa mu dace ya kuma kyautata niyoyinmu. Allah ya ce tilkar rusul, waɗancan manzanni. Asali kalmar tilka ismul ishara ne, wato sunan nuni, ka ce wancan. Amma in ka ce tilka, wancan, a Larabci iya ishara ga mace ce. Idan namiji ne sai ka ce me? Zaka ko zalika, kamar aya ta 2 a Bakara, zalikal kitabu, wancan littafin. Kaga littafi namiji ne, sai aka ce zalika. A nan tilkar rusul, su manzanni, akwai mace a cikin manzanni? Amma sai aka ce waɗancan manzanni, kuma aka yi nuni da ishara na mata. Menene dalili? Amsa na wurin malaman nahawu. In ka ce a ƙa'idar Larabci kalmar rusul su ne manzanni, guda ɗaya sai a ce me? Ar-rasulu, ko a ce al-mursal. Allah kuma huwal mursil, mu kuma al-mursaluna ilaihim. Allah shine al-mursil, wanda ya aiko. Annabin da ya aika shine al-mursal, shine ismul maf'ul. Wanda kuma aka aiko gare mu, mu ne wanda aka aiko, al-mursal ilaihim. Sannan littafin kuma shine al-mursal bihi, wanda aka yi aike da shi. So kaga a nan guda ɗaya ar-rasul awil mursal, jam'i sai a ce ar-rusul ko kuma me? In ka ce ar-rusul ya zama jam'u taksir.
So a ka'idar Larabci, jam'u jam'i da aka yi da aka karya surar asali a asalin mufradin kalma din. So da kan kace ar-rasulu sai kace ar-rusul, ai kaga an canja siffar asalin kalma. To duk abin da ya zo a jam'u taksir ya halatta a yi isharansa ga mace. Yanzu kace malak, mala'ika, da in kace al-mala'ika, za ka yi cewa ja'atil mala'ikatu a Larabci yayi. Saboda me? Saboda al-mala'ikatu ya zama menene? Jam'u taksir ne. Za ka yi cewa ja'atil mala'ika, za ka yi cewa ja haka, za ka yi ɗaukan zai ko da jam'u mu'annath salim ne, yana iya zuwa da mufradi. Za ka yi cewa misali ja'atis sahabatu a Larabci yayi, ja'a sahaba yayi, ja'al mala'ikatu a Larabci in kace ja'atil mala'ika yayi, in kace ja'a arabiyun yayi, in kace ja'atil arabiyun yayi, saboda arabiyun jam'i ne. Qalatil a'rabu, ai kaga ba ce qala al arabu, sai ka ce qal, saboda me? Saboda jam'u taksir ne. So a ka'ida ya zo da tilkar rusul, saboda me? Saboda ar-rusul jam'u taksir ne. To ya halatta a yi nuni gare shi da siffar mace, shi yasa aka ce tilkar rusulu. Me yasa aka ce waɗancan? Saboda dukkaninsu sun wuce ake ba mu labarinsu. Ko mun rayu da su? Annabawa da Allah ya kira mana a Qur'ani guda 20 da nawa da biyar alal aƙalli, akwai wanda muka rayu da su? Babu wanda muka rayu da su. So kula ga wannan, tunda duka sun wuce sai aka ce tilkar rusulu, waɗancan manzanni. Faddalna ba'dahum ala ba'd, shine ja'alna ba'dahum afdal min ba'din min adadil atba war risala wal maqam. Ta ɓangaren adadin mabiya, ta ɓangaren risalar da aka ba su, ta ɓangaren mu'jizozin da Allah ya ba su, da ɓangaren matsayin da Allah ya ba su, wasunsu sun fi wasu. Wannan abin da ke bayyana mana shine duk duniya ba a taɓa zama iri ɗaya ba, dole wani ya fi wani. Amma idan Allah ya ɗaukaka kan wani, kar ka ɗauka wayanka ne ko daraja ya sa ka fi shi. Yanzu wani iya da direba, idan direban sa ya kama shi haka ya riƙe, tsakani da Allah sai dai ya bayan gida ba haya a wannan sa, bai sai ya ƙwace ba. Kaga in kuɗi yake ba da arziki, da inda ƙarfi ka yake ba da kuɗi, ai da direban ya fi shi kuɗi. Amma sai shi Allah ya bashi kuɗin, bai ba wa direban ba, shi yake tuka shi. Mafhum? Tayyib. Shi yasa ɗaukaka mutum idan aka yi ba iya nufin ya fi kowa ba ne, iya nufin Allah ya yi ne don ya jarraba shi. Shi yasa ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd. Kuma hatta a cikin mutane da manzanni duka haka ne. A cikin mutane Allah ta'ala yakan zaɓi wasu, sai ya mai da wasu daga cikin musulmai muminai, wasu muminai muhsinai, wasu muhsinai su zama manzanni. Hatta a cikin mala'iku Allah ta'ala yana zaɓa, a cikin mutane yana zaɓa, a cikin mala'iku yana me? Yana zaɓen manzanninsa. Har ma daidai man aya kai.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allahu yastafi, Allah ya ce yana zaɓa, minal mala'ikati, daga cikin mala'iku, rusulan, manzanni, wa minan nasi, a cikin mutane ma yana zaɓa. Wannan cikin Suratul Hajji kenan, aya ta 75. Allah yana zaɓa a cikin mala'iku ya maida wasu darajar su tafi wasu, a manzanni wasu tafi wasu. Ya tabbata a sunna darajar mala'ika Jibril tafi dukkan sauran mala'iku, babu mai darajar mala'ika Jibril. Mafhum? Tayyib. Don haka a cikin su Allah yakan ɗaukaka wani akan wani. A cikin mutane haka ne, a cikin manzanni ma haka ne. Ko aji ɗaya kuke, sai Allah ya ɗaukaka wani akan wani. Ko da matsayin ku ɗaya ne, sai Allah ya ɗaukaka wani a cikin naku akan saura ɗin. Ko aji ka shiga sai ga akwai class rep, shi yake kula da ajin. Idan kai latti sai ka zo ka same shi, ana hada attendance, da Allah ya haƙuri, kuma colleague ɗinka ne, tare kuke karatu, amma tun da shi yake rubuta suna lokaci sai ka mar fadanci. In ba haka ba sai maka sunanka cikin wanda ba su zo ba, kuma bai fi ka da koyi ba, dukkanin ku ajin ku ɗaya ne. To haka sunnar Allah take. In kun haɗu a cikin mota tafiya ɗaya kuke abokane, ku huɗu ko ku biyar, ɗaya ke tuka ku. A lokacin wannan ɗayan yana da daraja a kanku, yana riƙe da stiyari. In ba Allah ya kare ba sai sa ku a hatsari in ya ga dama. To a lokacin shugaba ne. Shi yasa ko musu ba a so ka yi da direban ka, ka bari sai kun sauka. Minhum, daga cikin su, man kallama Allah, akwai wanda Allah ya masa magana.
Wane ne Allah ya masa magana? Wanda ya fi shahara shine Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ta'ala ya kira sunansa a Ƙur'ani akalla sau nawa? Na'am, sau nawa? Wan nawa? Eh, bai kai haka ba. To na ba ku assignment, amma bai kai ba. Na'am, ɗari da ɗari na ashirin da nawa? 24. To ai ko a cikin Bakara akwai 13. Ya ce 134. Kun amince? A to in ka ce baka yadda ba ko sai ka kawo hujja. A magana mafi inganci sunansa ya zo 136 a Ƙur'ani. Shine ake kiransa Kalimullah. Annabi Musa alaihi salam shine Kalimullah, minhum man kallama Allah. Ya fi shi yasa ba shi ke cewa Musa kallamu. Wannan Kalimullah din shine wai Musa kallamu, saboda wannan ɗaukaka ce, saboda hatta cikin manzannin ba kowa Allah ya magana da shi ba, amma Annabi Muhammad ma fa Kalimullah ne, shi ma ya tabbata a sunna. Ayin ka duba hadisin Isra'i da Mi'raji, aya ta farko a cikin Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ai ya je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ya hada Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Idris, ya je wajen Allah kuma Allah masa magana a magana mafi inganci. So da haka shi ma ya ji maganar Allah. So da haka Annabi Musa shi fi shahara da dai Kalimullah, wanda Allah ta'ala yake magana da shi a lokuta da dama, kuma kai tsaye kan yi magana da shi subhanahu wa ta'ala. Wannan misali ne na Allah ya ɗaukaka darajar wasu manzanni akan wasu. Shine tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Daga cikinsu akwai wanda darajar ta ɗaukaka darajarsa har Allah ta'ala ya masa magana. Allah yana magana da shi kai tsaye. Yanzu idan aka ce sarkin garinku kai tsaye kake zuwa wurinsa ba shamaki, ai daraja ce. Shi yasa wanda yake zuwa wajen shugaba ya kai sako ya fito da amsa, ko da darajarsa a matsayi bata kai taka ba, wani lokaci iya da gatan da kai baka da shi. Saboda me? Saboda rashin shamaki tsakaninsa da shugabanka ko wani abin da ya kama da haka. So shi Annabi Musa kai tsaye Allah ta'ala yake magana da shi. Baya ga wannan, wa rafa'a ba'dahum darajat, a cikin su kuma Allah ya ɗaukaka darajar wasu. Bayan wani na magana da Allah, to akwai wanda Allah ya ba su ƙarin darajoji. Su ne waɗanda magana mafi inganci guda biyar waɗanda ake gani su ne suka fi kowane annabi daraja. Arama, za ka yi kawo mana koda misalai a Ƙur'ani?
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Jazakumullahu khaira. Aya ta farko, wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka, wace sura kenan? Suratul Ahzab, aya ta nawa? Zai zama aya ta 7. Wa idh akhadna, kaga lokacin da muka karɓa, muka damka, mithaqahum na manzannin, wa minka, sai Allah ya ce da kai. Wane ne kai din? Annabi Muhammad, da shi ake magana. Wa minka, da kai, wa min Nuhin, da Annabi Nuh, da sai kuma wa Ibrahim, Annabi Ibrahim, sai wa Musa, wa Isa. Kaga waɗannan guda biyar su ne ulul azm. Su ne kuma aka maimaita a aya ta biyu da ya kawo shara'a lakum min addini ma wasa bihi Nuhan. Wannan zai zama wata sura ita? Zai zama cikin Suratu Shura, aya ta 13. Shara'a lakum min addini, Allah ya shar'anta gare ku daga addini, ma wasa bihi Nuhan, abin da aka yi wasiya da shi ga Annabi Nuh.
Wallazi auhayna ilayka ko wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam ko? Kaga guda biyar. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka, annabi Muhammad, wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam an aqimu dina wala tatafarraqu. Kaga waɗannan guda biyar su ne ulul azmi. Duk sauran manzanni darajar su bai kai waɗannan guda biyar ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuh. A cikin manzannin waɗannan guda biyar sun fi kowa daraja, su ne ulul azmi minar rusul. Wato a manzannin su suka fi kowa ɗamara, wato darajar farko su Allah ta'ala ya bawa. Duk wani mutum ma da ya samu ɗaukaka a manzanni din, to bayan waɗannan guda biyar ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ware su, shine wa rafa'a ba'dahum darajat. Hatta a daraja wasu sun fi wasu daraja. Ai in an je filin kiyama kuma gaba ɗaya Annabi Muhammad shine shugaban nasu, sallallahu alaihi wasallam, saboda shi kadai zai iya zuwa gaba ga Allah ya roƙa mana ceto. Shi yasa a ka'ida idan ka fahimci addini baka hasada da wanda Allah ya ɗaukaka. Yanzu duk yadda kai ba za ka raba arama da tilawan Qur'anin nan ba, ba da za ka yi koka ce ta. To haka Allah yake. Shi Allah idan yi abu ba a iya challenging ɗinsa. Duk abin da ya yi, ko a karɓa ko a imani ko a bata lokaci, amma abin da Allah ya hukunta ba mai iya kalubalantar Allah. Kuma ba za a taba zama haka a duniya ba, dole sai an tashi wane ya fi wane, wane ya fi wane, wane ya fi wane. Haka duniya ta fara, haka za ta kare. Kuma duk matsayin da ka kai din sai ka ga akwai wanda ya fi ka. Sai kana ga wane babba ne, sai ka je wani taro sai ga babban ashe dan ƙarami ne. Saboda me? Saboda kowane wuri da inda darajar take. Mafhum? Tayyib. Haka an ɗaukaka wasu akan daraja, wasu sun fi wasu daraja. Allah ta'ala ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat. Mun ba wa Isa dan Maryam al-bayyinat. Kalmar wa ataina Isa, kaga wa ataina fi'il ne, sannan wa fa'il na din shine matsayin fa'ili din. Isa ibn Maryama shine al-maf'ul al-awwal. Al-bayyinat wannan kaga an kira me? An kira sifa, ba kira al-mawsuf ba. Sai mu kaddara wa ataina Isa ibn Maryama al-ayat al-bayyinat. So sai zama al-ayat al-bayyinat. Haka al-ayat shine muqaddar. Wa ataina Isa ibn Maryama al-bayyinat, wa ataina Isa ibn Maryama al-ayat al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Sai muka ba wa Isa dan Maryam. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana mana ayoyi da yawa a Qur'ani cewa shi ya aiki Annabi Isa, kuma ya ce manzo ne, kuma zuwa ga aike shi? Zuwa ga Banu Isra'ila. Shi manzo ne zuwa ga Banu Isra'ila. Isa alaihi salam manzo ne ga waye? Banu Isra'ila. Kuma yana cikin annabawa biyar da suka fi kowa daraja a duniya. Kuma Allah ta'ala ya bayyana mana irin ayoyin da ya bashi. Arama zai ba misali.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم ببينة من ربكم.
Sake, wa rasulan.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم ببينة من ربكم.
Da anni jitukum bi
أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Jazakumullahu khaira. Wannan sura Ali Imran aya ta 49. Sai dai mu'jizan Qur'ani, akwai kalma ɗaya da ban nutsu da yadda aran ma ya karanta ta daga farkon ayan. Iya farkon aran ma ya sake daga farkon.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم
Jazakumullahu khair. Mu'jizan Qur'ani ne. Hankali na bai wurin, amma da ya ce bi bayyana tun nan, sanda na ji jini na ya dan motsa. Kuma shi yana karanta, abu mamaki, bai nutsu da abin da ya karanta ba. A daidai wurin jikinsa ya yi sanyi, amma da ya gagara gane me matsala. Wannan shine mu'jiza ta Qur'ani. Wannan cikin Ali Imran aya ta 49 Allah bayyana mana da ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, ya bayyana mana ayoyin da ya ba Annabi Isa. Wa rasulan ila bani Isra'ila, manzo ga banu Isra'ila, anni qad ji'tukum, ya ce na zo muku bi ayatin min rabbikum, da ayoyi daga wajen mahaliccinku. Ga irin mu'jizozi, ayat su ne mu'jizat, wato ga mu'jizozin da Allah ya ba Annabi Isa. Bi ayatin min rabbikum, na farko, anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri, ina ɗaukan tabo sai ya suranta siffar tsuntsu, sai ya yi tsuntsu da tabo, kuma sai ya hura wa tsuntsun nan rai. Fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah. Kaga ba da izinin sa ba ne, da izinin Allah yake yi. Shi annabi ne manzo, amma abun da yake na kera tsuntsu ya hura masa da sai ya ce bi iznillah, da izinin Allah ne. To kaga wannan mu'jiza ce ta Isa alaihi salam. Inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idnillah. Wa ubrihu al-akmaha, wanda aka halicci, aka haife shi a makanta, da makanta ya zo duniya, Annabi Isa yana iya warkar da shi idan sai gani. Wal abrasa, wanda aka haifa da kuturta ko wani ciwo da ya kama da wannan irin na kora, in aka zo wajen Annabi Isa take sai warkar da shi. Amma da me? Shi ma bi iznillah din ne, sai da izinin Allah, izinin Allah. Sannan me? Yana iya fara yadda matattu ma da izinin Allah. Sannan wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Idan Annabi Isa ya zo ya kalli cikin arama, zai faɗi da me yayi sahur. Zai ce, "Arama, ka ci kaza a sahur, kai mai tafsiri, kai kuma cikin ka kaza ne." Ba sai na faɗa ba ko? Sai mu yi malam mai kawa'idi wa sirru fi ma yusarru fihi. So idan ya zo shi sai ya ce, "To wane, ka ci kaza." Duk nan sai ya gaya wa kowa mai ci, gashi nan ga alamar naka ya dan nike ma, ga amma ga abun da ya saura a cikin naka, ga alama, ga dan alamar masara masara, wane ga dan dibino dibino a ciki. Haka zai faɗa. Kai ka sha kunu, ga dan burbudin kunun a hanjinka. Duk yana wannan. Kaga in yanzu sai tona mutane asiri, sai ka zo ka yi gaye ka zana, sai ce ga dumame a cikin ai aiki ya jiga. Amin. Kuma wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ba fa nan ya kare ba. Abinda ka ɓoye a store sai ya faɗa. Ya ce store ɗin ka wane, kai akwai shinkafa wajen kwano uku ne ya saura, wane kuma wajen buhu 13 ne, amma fa makwabcinka buhu ɗaya ne ma'ana ba za ka kara masa ba, shi kuma wancan ko kwano da ya bayi da shi. To ba a nan ba, abin da ka ɓoye a gida ma zai faɗa. So a yanzu malamai suka je sai ka ce zai faɗa abin da ke account ɗinka, balance account ɗin aran ma a banki kaza kaza ne. Duka waɗannan mu'ujizat ne da Allah ta'ala ya ba Annabi Isa. Dan me? Dan ya je wajen jama'ar su gane, in sun gan shi da hannu biyu, kafa biyu, ido biyu, kunne biyu, su gane bayan nan fa Allah ya ba shi wani abun da ya fi ƙarfin su, ya zama gama gari, mafhum, ya zama gagara ba ɗau. To su ne mu'ujizozin da Allah yake ba wa manzanni. Sai ku gansu yanayin halittar su irin taku ne, amma in suka yi wani abun ya fi ƙarfin ku. Bahaushe ce wata miyar sai a makwabta, wata kuma ta ma fi ƙarfin makwabta. Sannan Allah ta'ala ya bayyana wannan sai ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sai muka karfafe shi bi ruhil qudus. Kalmar ruh mudafun ne, al-qudus mudafun ilaihi, ruhul qudus. Kalmar ruh shine rai, al-qudus kuma wanda yake mai tsarki. Al-qudus, rai wanda yake mai tsarki. Rai mai tsarki a qur'anance, a ma za ka yi neman mana aya?
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Wannan cikin Suratul Nahali aya ta 102. Qul nazzalahu ruhul qudus. Ka gani, wanda ya sauko da shi gare shi shine wa? Wannan rai mai tsarki shine mala'ika Jibril. So a ƙur'anancin kan ce ruhul qudus ana nufin mala'ika Jibril. Mafhum? Sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya taimaki Isa alaihi salam. Wannan yake kuma bayyana mana, malamai suka ce duk ƙarfin mulkin mai mulki a duniya iya neman taimako da ƙarfafawan Allah. Yanzu ba haka ba, wani sai ce to annabi kuma ya neman taimako ne? Annabi ne Isa, yana cikin ulul azmi, amma duk da haka ya nemi taimako, Allah ya ƙara mar taimako da mala'ika Jibril. Wurare nawa Allah ya turo mala'iku suka taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Mala'ika Jibril ya zo filin yaƙin Badar, an yi Badar da shi, wanda har annabi yake magana ganawa da mala'ika Jibril akan yaƙin Badar, yana bayanin wanda suka fi kowa daraja a cikin sahabbai sunan da suka je ahalu Badirin. Sai mala'ika Jibril ce mu ma a mala'iku duk wanda ya je Badar darajarsa a wurin Allah ta fi wanda bai je ba. Hatta a cikin mala'iku wanda ya kawo sahabbai ɗauki ranar Badar, darajarsa a wurin Allah ya fi na wanda bai zo ba. So kaga annabi yana neman taimako. Duk mulki idan mai mulki ya da shi ba zai iya yi shi kadai ba, sai an taimake shi. Taimako na farko iya neman taimakon Allah. Mulkin gidanka, iyalinka ƙwaya ɗaya, yanka biyu, in babu taimakon Allah ba za ka iya ba. Abincin sai ka fita ka rasa inda za ka nemo shi. Wani matansa wuri ‘ya'yansa 19, ‘ya'yansa 27, yana ciyar da su da sauƙi. Kai mace ɗaya ne da ‘ya'ya biyu, kuma ga su abin tausayi, ba ka iya yi sai hannu baka hannu kwarya, sai Allah ya taimake ka. In ka kawo abincin a iya dafawa sai da taimakon Allah. In ba taimakon Allah ba zai dahu ba. So a kome muke ciki sai mun nemi taimakon Allah. Ba matakin da ɗan adam zai kai wai yayi tunanin bai neman Allah ya taimake shi ya karfafe shi. Ran da ka ji baka da bukatan taimakon Allah, daga zar kuma lalacewar ka ta fara. Tunda annabi irin Isa alaihi salam iya neman a taimake shi, aka taimake shi bi ruhil qudus. Shi yasa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, ya taɓa magana a tafsiri ke cewa babu daga cikin annabawan da suka sha wahala na da'awa akwai Annabi Lut. Me dalili? Saboda bai samu mataimaki ba. Amma duk sauran annaba za ka ga suna da mataimaki, ga Annabi Musa, ga Annabi Harun. In ka ɗauki misali, Annabi Muhammad ya samu taimakon sahabbai Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum da sauransu. Amma Annabi Lut ya zo ya yi aiki ne shi kaɗai gayya, sai zama ya sha wahala. Sai ce rashin mataimaki ya sa wahalarsa ta kai iyaka. So kaga hatta annabawa da manzanni suna neman taimakon mutane, bare dan adam. Shi yasa babu wani abu na rayuwa, na mulkin gidanka ko anguwa ko jiha ko ƙasa ko wani ɓangare ko wani association ko wani union da za ka iya babu taimakon Allah. In limanci ne, sai Allah ya taimake ka. In ba haka ba wallahi sai ka shiga hadda da kai aran ma ne kullum ka je haddan Fatiha ba ta zuwa. Kuma ka za a yi sallan haka? Duk inda ka gwada Fatiha ta gagara zuwa, dole wani sai ya jawo ka, a bar mai iya Fatiha ya shiga, sai ka ji wuta ta ɗauke. Kuma in ka dawo gefe sai ka ji Fatiha ta zo, amma an kauce gaba za ta zo ta ba. So kaga kana neman taimakon Allah. Hatta abin da muka karanta ya zo fa a lokacin da muke buƙata, akwai taimakon Allah. In ba haka ba wataran sai abin ya ɗauke wuta, ka san abin amma sai a shafe shi ka ji kawun baka san shi ba. Don haka Annabi Isa iya neman taimako, Allah ya taimake shi. Walau sha Allahu, da Allah ya so. Kalmar lau ɗin nan shartiyya ne, wato lau sha'a shartiyya ne. Sha Allahun nan shine asalin me? Shine fi'ilu shart, ya zo kuma tare da fa'ili. Sannan iqtatala alladhina min ba'dihim shine jawabu shart. Da Allah ya so, maqtatala alladhina min ba'dihim, da wanda suka zo bayan annaba ba su yaki ba, min ba'dihim, bayan su. Saboda me? Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, saboda bayyanannun abubuwa sun zo gare su, hujja ta bayyana karara gare su, an turo annaba sun zo da mu'ujizozi. Yanzu don Allah idan mutum iya son gaskiya, a ce ka rayu da Annabi Isa, ya zo ya samu mahaifinka makaho ya warkar da shi, mutum ya mutu da izinin Allah ya ce tashi, mutum ya tashi, ka kawo kuturu ya warkar da shi, ka rayu da shi, ka ce ƙarya yake, zaka yadda? Hankalinka zai kama? Amma fa ɗan adam da kin gaskiya haka suka ta manzanni. Kuma ba fa nan ba, har filin kiyama annaba za su tsaya gaba ga Allah su ce ya Allah, mun isar da sako. Sai wani ya kalli annabi ya ce wallahi Allah ƙarya yake mana, ba inda ya zo, wallahi ƙarya yake. Wallahi har a filin kiyama fa duk abin da muke ganda sai an karyata su. Shi yasa ɗan adam Yana da wahalar sha'ani. Waɗannan manzannin sai Annabi Muhammad ya zo ya shaida, ya ce Allah sun isar da sako don mun karanta kaza, ya kafa hujja tukunna ake yadda. Amma mutanen za su tsaya gaba ga Annabi su ce, "Annabi Musa baka zo ba, wallahi Allah da ka aiko shi yawon sai tafi, wallahi muka yi ta jira bai zo ba. Annabi Isa wallahi bai." Haka za su fada, saboda dan adam duk ƙarfin hujjar dan adam na son musu zai iya yi shi. Saboda me? Saboda dan adam yanayinsa haka yake. Imani ne ke iya sa ka bi gaskiya, amma bisa ga yadda ran dan adam yake, in babu imani to ba halitta ce ta son gaskiya ba. Abin da yake sa ka bi gaskiya shine imani. Abin da ke sa ka yi kuskure ka gyara shine imani. Abin da ke sa ka yi fatawa ka warware in ka fahimci gaskiya shine imani. In ba haka ba to dan adam baya iya karɓan gyara. Dan adam zai iya ga duk hujja zai karyata. So shi yasa ake hatta annaba ana karyatawa. In ba haka ba, wa zai rayu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ya karanta Qur'ani, ya duba mu'jizan da ke Qur'ani, ya ce Qur'ani ba gaskiya ba ne? Ka shiga field na embryology ka ga me Qur'ani yayi. Ka shiga field na oceanology ka ga me Qur'ani yayi. Ka duba irin mu'jizozin Qur'ani. Ai ka san wallahi dan adam bai isa yayi ba. Wallahi dan adam bai isa ka kashi ne cikin ɗarin mu'jizan Qur'ani ba. Kai ka san wannan maganar Allah ce, amma duk da haka dan adam ya ƙi gaskiya zai ce mu wallahi ba mu yadda ba. So shi yasa dole fa shiriyar nan sai mun yi da gaske. Allah ta'ala ya kara mana shiriya. Walakin ikhtalafu, sai dai mutane sun yi saɓani saboda ɗabi'ar su ne. Wane ce fari, wane ce baki, wane ce ayi, wane ce kada ayi. Allah ya ce faminhum man amana, daga cikin mutane akwai wanda suka yi imani. Man ɗin nan ba iya nufin mutum ɗaya ba ne, yufidul umum ne. Minhum man amana, akwai abubuwan da suke amfanar da umum kaman man, kaman al, wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi, inji Ibnu Uthaymin rahmatullahi alaihi. So wa minhum man amana, daga cikin su akwai wanda ya yi imani, ba mutum ɗaya ba, a cikin su akwai wanda suka yi imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu a cikin masu imani kuma ya mana ƙarin imani din. Wa minhum, a cikin su, man kafar, akwai wanda suka kafirce wa Allah. Yanzu simple example, wani lokaci sai Allah ya baka duk hujjar duniya ta akwai Allah kuma shi kadai ne, sai ya toshe basirarka. Kai ya dace ka tabbatar da samuwar Allah, sai ka karyata samuwar Allah. A wannan generation an yi wani mai bincike da a duniya ta amince da ana kwatanta ƙarfin IQ ɗinsa da mutane irin su Einstein, Albert Einstein. Shine wa? Stephen Hawking. Ya yi research, iyakar research a Cambridge, University of Cambridge. Lokacin da na yi karatu a wurin, na yi wani course, har gidansa an nuna mun ga inda ya zama na lokacin da yake Cambridge yake bincike. Duniya ta amince mai ilimi ne. Ya yi bincike akan universe. Na daga cikin abin da ke bayyana girman Allah, ka yadda akwai Allah, shine bincike akan universe. Ya yi bincike a physics, ya yi discovery da dama, ya samu prize a duniya irin black hole nasa. Amma addiyansa ya ce shi bincikensa ya bayyana masa babu Allah. Kuma wallahi in ka karanta abun da ya bincika, abu ne karara da ke tabbatar akwai Allah din. Kai ka tabbatar. Simple example, ka duba girman universe ka ce ba Allah. Gaya mun mutum da ya sayi fili 50 by 50 ya gina kansa ya gida. Yanzu saman nan ka kalle daga ce babu wanda ya yi ta? Kuma tun da muka dashi bata lalace ba, bata barke bata faɗo ba, kuma a ce babu Allah? Haba jama'a, ai gida bai gina kansa, masallaci, mota ta taba yin kanta? Yanzu zaka yadda a yi mota a ce ita ta yi kanta? Kawai ka ce by nature ne haka kawai, kaza da kaza kaza kaza. Haba jama'a, ai waɗannan duk hujja da ke bata akwai Allah ne. Imamu Shafi'i rahimahullah na cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A duk abin da ka duba a duniya akwai abin da ke bayyana maka Allah ɗaya ne. A ko menene ka duba akwai alamar Allah ɗaya ne, kuma akwai abin da ke bayyana akwai Allah. Ba za ka yi kora Allah ban ka duba halittunsa. Walau sha Allahu, da Allah ya so, maqtatalu, da ba su yi wannan yaƙi ba. Wannan taukidi ne, ana taukidin abin da aka faɗa a baya. Amma duk da haka mutane son gaskiya yasa sai sun yi yaƙi. Walakin Allah, sai dai Allah, ya fa'alu, yana aikata, ma yuridu, abin da ya so. Tunda ya ba su, ya ba mutane zaɓi, kowa zaɓi me yake so. Wasu sun zaɓi su yaƙi, sun je sun yi yaƙi. Shi yasa annabawa da dama da suka zo sun yaƙi da wanda suka ƙi gaskiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi yaƙi, min babin misal. Annabi Musa, Fir'auna ya yaƙe shi, ya bi shi. Akwai annaba da dama da sun yi wannan. Annabi Musa ya yi gwagwarmaya da Fir'auna, Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya da masu bautan gumaka.
So da don an ce yaƙi ba iya nufin ko da yaushe shine ma aiki da makami ba. Yanzu da'awa, wa'azi kadai jihadi ne a musulunci. Ka zauna ka ce Allah ya ce, ka fahimtar da mutane. Fahim tayyib. Walakin Allah, sai dai Allah, ya falu, yana aikata, ma yuridu, abin da ya so. Ƙaran ma akan aya ɗayan nan za mu tsaya, sai Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan aya ta 254 insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.
All across ocean and land.
Anya liman yana da rabon aikin hajji kuwa?
Me zai hana, Ladan?
Gani ne yar wannan sana'ar tawa da wuya ta biya mun kujera. Ko da yake ƙofar Allah ta fita cali.
Daina wannan tunani, Ladan, ai yanzu.